Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kalma ɗaya tak, kashi na 40. Mahmud ya miƙe ya ɗaure kasa ya ce, "Ni kuma yanzu saura aiki na kenan ko?" Dadi ya miƙe ya dafa kafaɗa sai ce, "Ka tabbatar Sadiq ya dawo gobe ba tare da matsala ba." Kai ya jinjina ya ce, "Gobe da safe zan je na gabatar da duk wata hujja da muka tanada. Abba ba zai taɓa fita ba, sannan Sadiq ba abin da zai same shi." Kai Daɗi ya ɗaga ya ce, "Sai yanzu nake alfahari da karatun da ka zaɓa. Na so ka zaɓa abin da nake so, amma yanzu na gane lauya shine ya dace da kai. I'm really proud of you." Suna shiga gida, Amira ta zauna akan kujera tare da share hawayenta. Auta ta ce, "Ya Amira, zaki shiga bane?" Ta kalle ta tace, "Auta, Allah sai mun yi faɗa da yayinki in ya dawo. Sai yau shine zai daina ɓoye min abu. Yanzu wannan mayamin bidiyo ya ce min zai je wani abu ne, na yi haƙuri na jira shi. Ba dan kin yi mun waya ya faɗa miki ba da shi kenan ban san me yake ciki ba." Auta ta ɗan kalle ta tace, "Ai shi ma yanzu zai da na sanin faɗa miki. Kin ga ya ɗauka Munir zai iya kwato takardun, amma yanzu na tabbatar da ba dan ke ba da Munir zai sha wahala gun amsuwa." Da sauri Amira ta ɗaga ta ce, "Yauwa." Murmushi Auta ta ce, "In ya zo da kanshi zai baki haƙuri, yanzu mu je mu ci abinci." Tare suka shiga kicin suka fara fere dankalin Turawa. Tunda aka fara soyawa Amira take jin zuciya tana tashi. Haka suka gama suka zauna, ta sa fork ɗiwo za ta kai bakinta. Ƙanshin dankalin ne ya sa ta ji amai ya fara taho mata. A guje ta miƙe ta ban ɗaki dan ba ta fara kwara amai. Tana gamawa ta wanke bakinta ta fito. Sai dai tana isa falon ta ji ƙamshin duk ya cika mata hanci. Ɗaki ta shiga ta kwanta. Auta ta miƙe ta shiga ɗakin ta ce, "Yayi lafiya?" Amira ta ɗan ɗago ta ce, "Ƙamshin dankalin ne bana so, ji nake har kaina yana juyawa." Ta ɗan buɗe ido kaɗan ta ce, "Ko ciki gare ki?" Shiru Amira ta yi, a tun da aka yi aure ma ba ta yi period ba. Ba wai sha'afa ta yi ba, kawai dai dama ta san wani sa'in baya zuwa mata da wuri ne. Sai dai wannan karan kam ya daɗe. Kallon Auta ta yi da sauri ta ce, "Auta, taimaka in kin gama cin abincin ki siyo min abin gwaji." Cikin murna ta ce, "Ai gara in je in siyo, in na dawo na ƙarasa cin abincin." Nan ta yi waje. Amira ta ƙwalla mata kira ta ce, "Dan Allah kake faɗa wa kowa dan na san halin bakin ki, ki bari a fara gwadawa tukunna." Dariya ta yi ta fita tana fatan Allah ya sa cikin ne. Shiru ta a cikin banɗaki tana kallon PT ɗin da ke hannunta. Wasu ƙwalla ne suka zubo kan kuncinta. Ba tare da ta share su ba ta fara tuno abin da ta haifa, wanda ko ganin sa fuskar ta ba ta yi ba. Hannu ta sa akan saman cikinta ta dan shafi cikin a hankali ta ce, "Ya Sadiq." Ta daɗe a zaune kafin ta daure ta wanke fuskar ta sannan ta fito. Auta ta gani a tsaye a ƙofar toilet ɗin, ta ɗan harare ta na wasa ta ce, "Auta, ko dai CID ce ba mu sani ba a ɓoye." Hannayenta ta ɗan haɗe ta ce, "Anti Mira, faɗa min ya ake ciki, bibi ne?" Kai ta girgiza a hankali alama a'a ta ce, "Period ɗina ne ya zo." Fuska ta ɗan canza ta ce, "Allah kallo ya ta har ina shirin danna wa Daɗi kira." Amira ta ce, "Yanzu kam ai sai ki haƙuri ki jira." Falo ta kuma tana ɗan turo baki. Amira ta bi ta da kallo tare da sake ɓoye PT ɗin a cikin rigarta. Ta wuce ɗaki da sauri. Ta ce, "Sorry Auta, amma ya Sadiq yana can ban san halin da yake ba. Ba zan ɗaga mai hankali ba." Abba ne kalli agent ɗin ya ce, "Kun gama binciken ƙaryar taku, yanzu zan iya tafiya, kun ajiye mutum a nan tun jiya." Fayil ɗin hannun sai ɗan haɗe ya ce, "Shikenan, yanzu za ka iya tafiya. Sannan ka yi haƙuri da riƙe kan da muka yi." Abba ya ɗaga mai hannu alama ya dakata ya ce, "Ya ishe ni haka nan. Nan gaba ku dinga samun ƙwararan hujjoji kafin ku riƙe mutum. In kuma ba so kuke ku dinga embarrassing ɗin kanku ba." Ya ɗan tsaki tare da miƙewa ya ce, "Mutunci na da kuma ku dinga mai da mutum baya." Taku ya fara cikin isa da takama ya sa hannu ya buɗe ƙofar. Ogan wancan ya gani a tsaye a jikin ƙofar. Ogan wancan ya gani a tsaye a jikin ƙofar. Hakan ya sa ya ɗaure fuska ta mau tare da sa hannu a cikin aljihunsa. Wani kallo ya buga mai ya ce, "Ba ni guri na wuce ko?" Ɗan murmushi ya ce, "Sorry yallaɓai, amma komawa ciki za ka yi." Wani kallo ya mai ya ce, "Da kuma nemi bayan kun gama binciken naku na shirme ba ku gano komai ba." Murmushi ya sake yi ya ce, "Da kenan ba, amma yanzu an yi forwarding ɗin duk wasu evidence wanda shekara 5 ma ba za ta fidda kai ba." Dan idanun sai buɗe kafin ya sa dariya ya ce, Ni Sanat Bashir dai? To kai in banda abinka duk duniya na akwai wanda ya sai tsare ni? Sannan ina evidence ɗin na ƙaryar da kake magana, nuna min na gani." Ya ce, "Kwantar da hankalinka, gobe za ka wuce Abuja inda za ka ga komai." Ya ɗan miƙa hannunsa gefe inda wani agent ɗin yake a tsaye. Wani file ya miƙa mai, shi kuma ya amsa ya kalli Abba ya ce, "Koma ciki." Gaban Abba ne wani irin faɗuwa, ba dai an ƙwace abin da ya ba su Ummi ba. Sannan da me da me su riƙe kai, bayan da iya sanin shi an ce kamar harkar kuɗi ne, wanda yanzu da ya samu ya fidda kansa ya ce shi bai san komai ba. Sannan shi share nesa da keke mai, ya san bayan da za su yi, balle ba sunan shi ba ne a jiki. Da kyar ya karasa ya zauna yana ƙoƙarin ɓoye firgici da ruɗanin da ya shiga. Kallon shi ya buɗe fayil ɗin, ya fito da takarda ɗaya, sannan ya danna wayarsa alamar kira. Ringing biyu aka ɗaga sannan aka sa a hands free. Daga can Mahmud ya ce, "Sunana Mubarak Sani Magaji, ni ne lauya ɗin Sadiq, wanda kuma ne presenting duk wani evidence da ke nuna cewa kana taimakawa wajen hawo da makaman yaƙi. Kana sata kuɗin gwamnati, sannan kana blackmailing ɗin manyan mutane don biyan buƙatarka. Mun gabatar da hujjoji da shaidu na shaida cewa Sadiq ba ɗanka ba ne, almajiri ne ka samu ka saka shi a makaranta kake juya shi yanda kake so. Ganin ba shi da kowa sai kai yasa bai taɓa yi maka musu ba." Baki Abba ya buɗe yana ƙoƙarin yin magana, mutum ne ya ɗaga mai hannu, sannan mai alama da ya shiru. "A shirye muke da gabatar da wasu shaidun in kun buƙaci haka ko a kotu ne, mun gode." Nan deputy chairman ɗin nasu ya ce, "Well done Mahmud, insha Allah za mu nemi ku in buƙata hakan ya taso." Hannu ya miƙa wa Sadiq suka gaisa ya ce, "Na gode sosai." Nan suka kashe wayar, mutum ya kalli Sadiq ya ce, "Ba na ji kana buƙatar ƙarin bayani akan inda hujjojinka suka fito ko?"
Gaba ɗaya Abba ya kasa magana, dan ya fara fito mai da takardu yana nuna mai statement na bank ɗin da yake ɓoye kuɗi, da kuma file ɗin da suka yi yarjejeniya na in ya taimaka suka shigo da makamai za su dinga biyan shi kuɗi masu yawa. Wannan takardun da yake tsoro kenan dama ya shiga hannunsu. Audio ya kunna mai wanda Sadiq ya ɗauka na maganar Salado, sannan ya nuna mai bidiyo ɗin shi da Sadiq ya ɗauka. Ya ce, "Yallaɓai, I'm sorry to say, amma taka ta ƙare. Da ce evidence ɗin nan ya fara zuwa, da ka ɗan biya wani abu mun rufe, amma matsalar gun shugaban mai ya fara zuwa, da alama ya gama shiri ne inda ba za ka taɓa fita ba." Zuba ce ta shiga karyowa Abba, ya ɗan girgiza kai tare da kamo hannayensa biyu ya ce, "I'm sorry please, na roƙe ka da Allah ka taimaka min, ka dubi girman Allah ka taimake ni. Wallahi yaron nan ƙarya yake min, sannan maganar bashi da kowa ƙarya yake yi." Cikin mamaki ya ce, "Ba almajirin ka ɗauke shi ba kenan ko me?" Fuskar sai shafa ya cire hular kansa yana fifita ya ce, "Almajiri ne amma," ya ce, "abin da kawai suke son sani kenan. Sannan hujjojin sai da suka bincika da bank sun tabbata hakan ne, tunda waɗannan kuɗaɗen tabbas sun shiga. An yi kuma bincike da lokaci wanda suka yi daidai, don haka shi yasa na ce maka I'm sorry, don ba yadda za a yi ka fita." Miƙewa ya fito daga cikin ɗan ɗakin, shi kam Abba miƙewa kawai ya fara safa da Marwa, yana riƙe hannunsa wanda yake rawa, yana tunanin yadda martabar kimarsa ke neman rugujewa. Ta yaya zai tarwatsa wannan abin da Sadiq ya shirya mai? Ummi ce a gaban wardrobe ta ko ina take watso da kaya, da alamu abu take nema ba ta samu ba. Najib ne ya shigo hannunsa riƙe da kwalbar juice na Coke, ya zauna akan kujerar ɗakin Abba yana kallanta. Wata halalli ajiye zuciya ya ce, "Wajen Allah, tunda muka dawo me kike nema? Abba yana can ya kwana a gun masu bincike, ke kuma tun jiya ke abu ɗaya." Wani kallo ta maka mai tace, "Wai ke sai yaushe zaka fara amfani da kwakwalwarka? Zama kake so mu yi a nan mutane su tsine mana?" Cikin rashin fahimta ya ce, "Me Abba da mutane za su tsine mana? Ki dai wallahi Ummi kin fiye jan magana." Kai da girgiza tana fito da kaya tana masifa. "Ni ba da laifi ba ana neman sani gurin hijira. Wannan bala'i da me ya kama?" Sai kuma ta tsaya tare da ɗan ja baya ta zauna a bakin gadon ɗakin tana ɗan mai da numfashin gajiya. Kallon Najib ta ce, "Suka taya ni duba kayan nan ko za ka ga ATM ko ta hanyar da za ta sada mu da inda Bashir yake ɓoye kuɗin sa. Ko takardun gidajen suka samu ka miƙo min." Suka sa ɗauki da mamaki ya ce, "Ki yi me da su?" Ta maka mai kallo ta ce, "Kana tunanin zama zami a na rayuwar mu ta afka cikin garari ko me?" Shiru yana mata kallon mamaki. Ta ɗan limshe ido ta buɗe irin na damuwa ɗin nan ta ce, "Ka tashi ka taya ni tun kafin a dakatar da duk wata hanyoyin sadarwa na arzikinsa." Miƙewa yi har zai fara dubawa sai kuma juyo ya ce, "Ummi, ba dai tunanin kwashewa Abba kuɗi yake ba." Hadari ta sosai ta ce, "Mene?" Kallon ta yake cikin mamaki ya ce, "Ummi, na kasa gane me yake shirin yi. Takardun da yake ɓoyewa kin ce an kwashe su. To menene zai sa ki ce dole a kwana biyun nan za mu bar ƙasar nan? In mun tafi ba kuɗi ina yake so mu je?" Ya sa ta nuna shi da shi ta ce, "Jib, ka fi kowa sanin komai na rayuwa yanzu nawa akan ka ne. Ba zan zauna rayuwarmu da ni da kai ta tarwatse ba, bayan ba mu ne muka saka shi ba. Aure na da shi tun yaushe ya fara rawa, tun daga sanda ya fifita Sadiq a kaina." Karasa tana kau da kai cikin ƙunar rai. Wani irin sanyi jikin Najib yayi, bai san sanda ya wata karamar dariya ta bakin ciki ba. Yace, "Kenan dan Abu na cikin wannan halin sai mu gudu mu bar shi? Ummi, na banzatar da duka rayuwata saboda neman farantawa Abba. Kina ganin yanzu zan bi ki saboda na kuntata mai?" Miƙewa ta da sauri tace, "Mene?" Wasu ƙwalla ne suka tarar mai kawai ya sulale ya zauna akan kafet ɗin ɗakin ya ce, "Ni kam da alama har ƙarshen rayuwata ba zan taɓa samun farin ciki da kwanciyar hankali ba. Haƙƙin mutanen da na ɗauka yayi yawa, da alama shi yasa Allah yake ta jarraba ta. Ta yaya zaki nemi ɗaya gudu ya bar mahaifinsa, yayinsa da danginsa?" Ummi cikin faɗa ta ce, "Najib, me yasa baka ganewa ne? Ni kana tunanin ina son barin ƴaƴana ne? Ko ce maka aka nema cikin farin ciki nake?" Bai san sanda ya ɗaga murya ba ya ce, "In ba cikin farin ciki ke ba, me dalilin da yasa zaki?" Bai jira amsar ta bai miƙe ya ce, "Me rage ma a rayuwar namiji da ta koma ta mace? Me ya saura banda ƴan uwana da iyayena? Ummi, me yasa duk wani abu da nake so a rayuwa kike ɗauke min shi?" Baki ta saki kawai tana kallon sa. Ta ce, "Najib." Yadda ta kira sunansa ya ƙara hasala shi, ya ɗan matsa hannayensa ya ce, "In zaki kwashe kuɗin Abba ki gudu sai dai ki tafi ke kaɗai. Ni ina nan gun ƴan uwana." Cikin zafin rai ta ɗaga hannu tana neman maransa sai kuma ta tsaya. Hannun ta sauke ƙasa cikin ƙunar rai ta ce, "Najib, saboda wa nake son guduwa? Ba saboda kar rayuwarka ta shiga garari ba ne?" Cikin faɗa shi ma ya ce, "Wani gararin kuma bayan wannan da ta shiga? Sannan ni karki sake cewa saboda ni ne, ni kaɗai ne ɗanki. Akan me zaki manta da raguwar ƴaƴanki ko ni kaɗai kika haifa?" Yanzu kan bata san sanda ta wanke shi da mari ba. Hawaye kawai suna zubo mata tace, "Najib, ni kake magana haka?" Matsawa daga kusa da ita yana ɗan ja da baya da baya yana kallon ta kafin ya juya ya bar ɗakin. Mota kawai ya shiga ya kwantar da kansa a jikin sitiyar mota kawai ya sa kuka. Ji yake gaba ɗaya rayuwar nan ta ishe shi. Shi kam ina ma za a dawo baya. Da zama zai da Sadiq da zuciya ɗaya. Sannan da duk waɗannan halayen ba zai yi su ba. Yanzu menene ribarsa? Me ya ƙara da shi? Me ya samu? Yanzu ko abokin arziki ɗaya ba shi da shi, shi ba mata ba balle ƴaƴa. Kuka kawai yake yi sosai na tunanin da mata ke tsine mai in ya ce ba zai aure su ba bayan ya gama lalata da su. Da sauri Daddy ya ƙara so ya rungume Sadiq sosai a jikinsa. A hankali ya ɗauko ya ɗan jingina kafaɗarsa cikin tsananin jin daɗi ya ce, "Welcome back home, my son." Sadiq ya murmushi wanda kana gani ka san har ƙasa ransa ta tare yake da tausayi. Ya ce, "Thank you, Daddy. Mun kai wannan lokacin ne saboda kai. Ina alfahari sosai da kasancewa kama mahaifina." Mahmud ya ɗan ƙaraso tare da yin gyaran murya. Daddy ya kalle shi tare da ɗan yi mai salute ya ce, "Sorry lawyer." Dukkan suka sa dariya sosai. Daddy da yake aiki yana kai shi ƙasashen waje ga karatun boko da ya ratsa shi. Yasa in wani sa'in yana wasa da yaran shi zaka yi mamaki dan sai ka ɗauka abokai ne. Sadiq ne ya ce, "Bar na watsa ruwa." Mahmud ya kalli Sadiq ya ce, "Bayan can na gan shi ya baje hankalinsa a kwance yana hutawa, mu muna nan hankalin mu a tashi." Sadiq ya ɗan yi dariya ya ce, "Yanzu Mahmud ko ƙashin wuya da ne baka gani ba?" Dariya suka sa Daddy ya ce, "Ni kiba ma na kai."
Nan ma suka sake sa dariya, haka ya shiga ɗakin sa ya zauna a bakin gado tare da kunna wayarsa. Nan ba Amira ya danna har sai da ta katse bata ɗauka ba, ya sake kira, nan ma ta katse bata ɗauka ba. Ajiye wayar tare da miƙewa ya ɗau toilet zai shiga toilet. Jin ƙarar wayarsa ya hakan ya sa ya juyo ya ɗauka da sauri tare da ɗan zama akan gadon. Ɗagawa tare da cewa, "Mira." Shiru ya ji ya sake kallon wayar. Ganin tana kai ya sa ya ƙara cewa, "Baby, I'm sorry." Ya ɗan yi magana yana riƙe ɗan kunnensa. Cikin shagwaɓa ta ce, "Ya Sadiq, shine daga kira so biyu ban ɗauka ba sai ka ajiye wayar?" Yana murmushi ya ce, "Ranki daɗe, ni na ɗauka ba kya kusa yi." Ta ɗan gyara zaman ta ce, "Me yasa kuma za kuke yin haka? Ba kwa duban da mace za ta ji in kuka mata abu. Ba ruwanku, abin da kuke tunani kawai shine daidai." Ta yi magana kamar mai shirin yin kuka. Shi ma ɗan zaman sa ya gyara ya ce, "Na yi laifi, sorry, kin ji?" Ta ce, "Allah ban haƙura ba. Yanzu da abu ya ɓoye duk wata shaida ya za ka yi? Baka tunanin kama ka za a yi? Inda shaidar da ka gabatar duk abin da ya shafe ka ne. Ya kake so ne in aka kulle ka? In baka yi tunanin kowa ba, ai ka yi tunanin halin da zan shiga." Ta ɗan ja numfashi za ta ci gaba da koro magana yayi saurin cewa, "Mira, yanzu dai ba a yafe min ba kenan." Ta ɗan kauda kai kamar yana ganin ta tace, "Ka san ko bacci bana iyawa sosai. Yanzu da abu ya samu baby saboda kai fa." Yana dariya ya ce, "Ba abin da zai same ki baby na, sai alkhairi insha Allah." Shi ta ɗan yi tare da ɗan buga goshinta, wato bai gano me take nufi ba. Jita ya ce, "In kira ki bidiyo, na yi missing ɗinki da yawa." Shiru tai, hakan ya sa ya kira ta ta bidiyo. Fuskar ta shiga gyarawa kafin ta kishin gida akan gado sannan ta amsa kira. Ido ya zubo mata sosai kamar mai shirin gano wani abu. Ya ce, "Ya na kin ɗan rami?" Ta ɗan saukar da idon ta ƙasa sannan ta kalle shi. Ji take kamar an shekara bata gan shi ba. Ya ce, "Lalle zan gamu da auta, da alama bata kula min da ke ba." Ta ɗan shauƙe fuska ta ce, "Ba laifin ta ba ne, laifin baby ne." Ya ɗan yi murmushi tare da ɗan karkatar da kai kaɗan ya ce, "Ba laifi, wannan baby ɗin ta iya taurin kai in bata so abu ba." Yanzu ma ajiye zuciya ta tare da ɗan girgiza kai. Auta ce ta shigo ɗakin sai ganin ta yi a cikin bidiyo. Cikin ƙara ta ce, "Yaya!" Ajiye tire ɗin hannunta ta yi wanda ke ɗauke da indomi da soyayyen ƙwai da kwaf na tea a kai. Ta faɗo kan gadon ta ce, "Yaya, ka fito?" Dariya ya ce, "Auta, in kika bige min mata fa zan ɗau mataki." Dariya take sosai ta ce, "Yaya, bayan missing ɗinka ma har rashin lafiya ya sa ta." Amira hankali ta zuba mai ido tana kallo, shi ma kallon ta yana murmushi ya ce, "Da alama yayin nan take ba za ta iya rayuwa ba ni ba ko?" Auta ta ƙara sa dariya ta ce, "Sosai, tun jiya har da amai ta sha ko ɗazu ma sai da ta yi." Mun ta Amira ta yi wanda hakan ya sa ta yin ƙara. Sadiq cikin kulawa ya ce, "Amai Mira?" Kallonsa kawai ta tare da yin murmushi. Auta ta ce, "Ni na ɗauka ma baby za mu yi ai da na ga tana ta." Da sauri Amira ta kashe wayar. Kallon Auta ta ce, "Oh, ni wannan baki ya ji daɗin shi." Dariya ta sa sanan tushe bakinta da hannunta. Ta ce, "Ya Amira, sorry, wannan bakin nawa sai an sa masa ki." Kallon Indomie ɗin da ita ce, "Yanzu dai yaya ya dawo ai zaki ci abincin naki ko?" Jita zuciyarta ta fara tashi, ta ɗan miƙe da sauri ta ce, "Bari ne wanka sai na ci." Auta ta buɗe baki kafin da ba ta amsa har ta shige ban ɗaki. Ta kalli Indomie ta ce, "Da alama ya Amira jiran yayi take. Da alama ya Amira jiran yayi take ya zo ya bata a baki. In ba ka ba Indomie in dai sanyi ai sai a hankali." Ta ɗan rufe fuska alama kunya ta ce, "Yanzu in tattara kayana kafin in ganna a waje." Shi gamsa da na kashe waya yayi shiru yana tuno kalaman Amira na bibi da yadda ya amsa mata. Miƙewa ya tsaye da sauri ya ɗan haɗe hannayensa tare murza su gaba ɗaya. Sai kuma ya ɗan shafi fuskar sa ya koma ya zauna. Sai kuma ya miƙe ɗan wayarsa da sauri ya fara kiranta. Sau uku yana kira ba a ɗauka. Da kyar ta gama amai ta fito kamar wacce za ta faɗi saboda jikinta gaba ɗaya duk ba ƙarfi. Kwanciya ta yi sannan ta ɗaga wayar, wanda wannan karan shine karo na huɗu da ya kira. A sanye ta ce, "Ya Sadiq." Ya ɗan ja numfashi kaɗan ya ce, "Mira, baki da lafiya ne?" Idan ta ɗan limshe ta ce, "Eh." Idan sake rintsi hannun sai na fatan Allah ya sa abin da yake zargi ne. Ya ce, "Mira, baby zami?" Kawai ta ji hawaye da kuka sun ƙwace mata. Da sauri ya ce, "Ya haƙuri, ban sanya aka na ji zuciyata tana raya min haka ba ne. Ba sauri nake bikin ji." Cikin kuka ta ce, "Ga nan tun jiya rabin da na ci abinci, kai ka tafi ka bani ni kuma ciwo ya riƙe ni." Hankali a tashe ce, "Subhanallah, amma shine ɗazu baki faɗa min ba, sannan ita ma auta bata faɗa min ba." Dan share fuskarta ta ce, "Ina zan faɗa maka ka tafi ka bani ba ko sallama, sannan ita ma auta bata san ba ni da lafiya ba." Cikin magana lallashi ya ce, "It's okay, yau zan sai ticket insha Allah gobe da safe zan iso. I'm sorry, kin ji?" Wani abin ta ji yana taso mata, da sauri ta kashe wayarta. Murmushi tare da shafa kansa ya ɗau tawul ya wuce toilet. Duk lambobin da Daddy ya roƙi a kira mai daga an ce Sanat Bashir ne sai aka kashe. Wannan abu ya ɓata mai rai matuƙa, balle cikin mutanen haddasa da kansa. Ummi ma ya sa in yi ta kiranta wayar ta aka kashe. Yawo kawai yake yi a cikin ɗan ɗakin. Tabbas wannan ba aikin kowa ba ne sai na munafika tsohuwan nan. Ita kaɗai ya san mutanen na ganin mutuncinta, sannan duk wasu mutanen da ke mai abu ita ce ta haɗa su. Ya ɗan kwafa ya ce, mata aka kamar ta tsufa amma sai makirci da baƙin ciki. Zama yana kallon ɗakin wanda wata ‘yan matsalar fanka ke kaɗawa. Ji yake kamar numfashinsa ma baya fita daidai saboda karantar ɗakin. Wai yau shine a nan kamar cikin kurkuku? Ni Sanat Bashir Garba wanda komai na rayuwa a hannunsa yake juya shi. Tabbas yau da bakinsa na uba ya tsine wa Sadiq, duk da bai haife shi ba ai ya riƙe shi. Ya shafa bayan kansa ya ce, "Allah ya tsine masa da ka cuce ni da kai har iyayenka. Zuwaira ta gudu ta bani, wancan sani magajiya ta tare duk wani abu da nake so a rayuwa. Sannan yanzu ɗansa ya raba ni da komai na rayuwata. Allah ya tsine muku gaba ɗayan ku." Washe gari, a razana Abba ya farka daga wani ɗan ƙaramin bacci da ya gaba da shi. Kallon ɗakin da yake yi, jiya yi numfashinsa na neman ɗaukewa.
Da sauri ya miƙe tsaye fara ƙwanƙwasa musu ƙofa iya ƙarfinsa. Wani security ne matso ya ɗan buɗe window daga gefe. Ya ce, "Malam, kana damun mutane fa, mu ma bacci muke yi." Abba a rikice ya ce, "Taimaki ka buɗe na bar ɗakin nan dan Allah." Wani dogon tsaki ya ja ya ce, "In buɗe kana rasa aiki na komi?" Mai da window ɗin ya yi rufe, Abba ya jingina da jikin ƙofar, gaba ɗaya hannunsa da ƙafafunsa rawa suke yi. Wannan wace irin rayuwa ce? Menene laifinsa? Ummi kam tea ɗin da ta haɗa ta sake kurɓa, wanda maimakon ya mata daɗi take ji yana mata wani irin ɗaci a baki. Ta ɗaga za ta sake kurɓa ta ji ƙarar buɗe gate. Kallon agogo ta yi, ƙarfe 7 na safe, ba dai Najib bai kwana a gida ba. Miƙewa ta yi a razane ta yayi labulen falon, gaba ɗaya kamewa ta yi a tsaye ta kura musu ido. Cikin na rayuwarta ta ƙare, yau ina za ta saka kanta? Har aka ƙwanƙwasa ƙofar falon ba ta samu damar miƙewa daga inda take ba. Nan suka sake ƙwanƙwasawa, nan ma shiru. Najib ne ya fito da ɗan gudun shi ya buɗe ƙofar. Hakan ya sa Rahama da Ramatu suka shigo, hannunsu ɗaya na jan ƙaton akwati. Rahama kuma tana riƙe da hannun ƙaramin yaronta wanda bai fi shekara 3 ba. Suna shigowa suka kalli Ummi wacce ta zube ƙasa da bas kawai tana kallon su. Ramatu ta kalle ta tace, "Menene abin mamaki, Ummi? Ba dai kuna tunanin bayan abin da kuka yi za a ci gaba da riƙe muku 'ya'ya ba? Bayan sanda kuke abin a cikin ku babu wanda ya tuna da mu." Rahama kam takeici bai sa ko magana ta iya yi ba. Kai tsaye suka shiga ɓangaren Najib, ba su ko tsaya gun Ummi ba. Zama suka yi a falo kamar masu zaman makoki. Kawai Rahama ta fashe da wani irin kuka ta ce, "Ramatu, ni kam su Abba sun cuce ni. Gwari ke bai sake ki ba, ni fa da yau saki ɗaya. Na shiga uku ne kam, da girman ka maimakon kai zaman ƴaƴanka ana kora ka gida." Ta magana tana ƙara ci gaba da wani kuka. Ummi kam duk yadda ta so dauriya bata san sanda ƙwalla mai zafi ta gangaro saman idanunta ba. Miƙewa ta cikin sauri ta fara lalubo nan ban Rahama. Har ta katse bai ɗauka ba, hakan ya sa ta sake kira. Yanzu ma ta ɗauka ba zai ɗaga ba, sai kuma ta ji alamun an ɗaga. Da sauri ta ce, "Saifullahi, ina kwana?" Ya amsa cikin gadara. Ta ɗan zauna akan kujera ta ce, "Na ga Rahama ta zo da sassafe ne ita da Muzahir. Na ce bari dai na kira ni ji ko lafiya." Ya ce, "Da na ɗauka lamarin ku bai girma haka ba, amma yanzu kin tabbatar min saki ɗayan da ne mata ma bai isa ba. Ta yaya yaron da iyayensa ba su san laifinsa ba zai iya tarbiyyantar da nashi ƴaƴan? Na yi gangancin ba ta saki ɗaya, don haka zan baki." Jin wayar ta katse ne ya sa shi ajiye tashi wayar, tare da bin wayar da wata harara. Ummi kuma wayar ta ce ta faɗi ƙasa, ji kake tim. Bata ko ta kan wayar ba ta yi ɓangaren Najib kamar mahaukaciya. Tana isa ta ji kukan Rahama tana cewa, "In mutum Allah ya bashi ƴaƴa sai ya dinga sanin abin da zai aikata. Ai ita rayuwa ba a mata hauka. In har baka ji tausayin dan wani ba, ta yaya za a ji tausayin naka? Ta yaya iyayen da suke kiran kansu masu ƙaunar mu za su tarwatsa mana rayuwa haka?" Ramatu ta share ta ta ƙwallar ta ce, "Najib, ni kan bana ji zan iya zama a gidan nan. Don ko hotunan su Ummi na kalla raina ɓaci yake yi. Zan kira mami na koma gunta." Da sauri ce, "Ni ma zaman gidan nan ya ishe ni aya. Ni na san ni ne na ji akan abubuwan da suka same ni. Idona ne ya rufe da san zuciya sannan da burin musgunawa Sadiq. Yanzu dube ni yaya. Da ni da ban ƙofa ba maraba. Sadiq ya yi gaba ya bani, ni ba aure ba, iyaye na gari ba, hali ne da ni mai kyau ba, ba abokai ne da ni na gari ba, sannan ba aiki ne da ni ba. Ku kaɗai kuka rage min, dan Allah in har za ku bar gidan nan ku tafi da ni." Rama ta kalle shi yanda yake hawaye ta ce, "Ba inda za mu da kai Najib. Kai ma laifuffukan da ka aikata ka fita da kanka ka nemi yafiyar su. Duk da na san wasu kam sai dai alahira Allah ya maka hisabi da su." Kuka yake sosai ya ce, "Ni kamar ya rayuwa ta ba komai a ciki sai bakin ciki da dana sani. Menene riba abin da na aikata?" Ji da idanunta sun fara ganin bibbiyu, ta sa hannu ta dafa bango da sauri. A hankali ta dinga tafiya har ta kai kanta cikin ɗakinta, sannan ta rufe kawai ta wuce kan kujera ta zauna. Kuka kawai ta fashe da shi tana dukan kirjinta. Tana jiyo alamunsu da alama fita suka yi, sai dai takaici ya hana ta miƙewa. Alhamdulillah, to in tsakar gida, a nan za mu kwana. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like, comment, ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a gurguru ɗinku na da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.